Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai wata shimfiɗa ta zo, ita kaɗai, babu mala'iku a tare da ita, tana zuwa ta shimfiɗa a gabana, ta ce, "Ya Ahmad, arƙa alayya, hau kaina ya Ahmad." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, na hau kai na daidaita. Wannan shimfiɗa ta tashi da ni daga hijabin ainihin wato samdaniya na Allah, sai ta kai ni zuwa hijabin wahadaniya, hijabin kaɗaitakar Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a nan wannan hijabi Allah subhanahu wata'ala ya yi wa kansa da kansa take, Allah da subhanahu wata'ala ya yi wa kansa da kansa kirari, ya ce ni ne Ubangiji guda ɗaya, wahidun, ahadun, samadun, fardun, ni ne guda ɗaya, ƙwallin ƙwal, tallin tal, jallin jal, ni ne guda ɗaya, wato wandara, kangara, ni ne Ubangijin da ba ni da uwa ballantana ta tilasta mun, bai da uba bare ya kawo min zaɓi, ban da mata bare ta ɓata mun ko ta faranta mun, ban da ‘'ya'ya bare su yi man shagwaɓa. Ni ne Ubangijin da ba ni da uwa ba uba ba kaka ba kaka ba kaka ba kaka ba kaka. Ni ne Ubangijin da ba ni da waziri, ba ni da na'ibi, ba na gaba ba na baya, ba irina, ba kwatankwaci na, ba misali na, ba tamkata, ba irina. Ni ne Ubangijin da ban da kini. Ni ne Ubangijin da a siffata ni ba mace ba ne ba, ni ba husa mushkilin ba ne ba, kuma ni ba namiji ba ne ba. Ni ne Ubangijin da a siffata ni ba biyu na taro kamar bishiya ba, samanta yana motsi, ƙasanta baya motsi ba. Ni ne Ubangijin da ba na motsi kuma ba a daskare nake kamar dutse ɗingingin ba. Ni ne Ubangiji guda ɗaya ƙwallin ƙwaltallin tal. Ni ne Ubangijin da a siffata ni ba ni na halicci kaina da kaina ba, kuma ni ba halitta ta aka yi ba, haka ake ji na, haka ake bari na. Ni ne Ubangijin da na gagaru kowa, na buwayi kowa, ni ne ƙwallin ƙwaltallin tal. Allah subhanahu ta'ala ya yi wa kansa da kansa kirari, ya yi wa kansa da kansa take a ina? A wannan hijabin na wahadaniya. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ina zuwa ƙarshen wannan hijabi sai ga wata shimfiɗa ta to ita kaɗai, tana zuwa kawai sai ta shimfiɗa a gabana, ta ce, "Ya Ahmad, arƙa alayya, hau kaina ya Ahmad." Annabi alaihi salatu wasalam ya ce sai na hau kai sai na daidaita. Wannan shimfiɗa ta ɗaga da ni, ba inda ta ajiye ni sai zuwa hijabin baƙa'i, zuwa hijabin wanzuwar Allah. Allah subhanahu ta'ala ya yi wa kansa take, ya yi wa kansa kirari, Allah ya ziga kansa da kansa a wannan hijabi. Allah subhanahu ta'ala a wannan hijabin yake kashe kowa. Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbuka zul jalali wal ikram. Allah ce duk wani abu da ka taba ji ko ka taba gani ko menene, Allah ce sai na kashe shi, sai na ga ƙarshen sa, sai na ga bayansa. To a wannan hijabi idan muka ɗan yi waiwayen baya kaɗan, Allah subhanahu ta'ala bayan ya sa an kashe kowa a duniya, Allah sai ya ce, "Ya Azra'il, saurawa dawa?" Azra'il ya ce, "Ya Ubangiji, saura mu biyar, Jibril, Mika'il, Israfil, Azra'il, sai Shaiɗan." Allah ya ce, "To yau ne alƙawari na da Shaiɗan, ya ce kan na kashe shi, kan na ɗauransa, sai ba mutum ba aljan. Azra'ilu, a ɗauko min ran Shaiɗan." Ai Jibril ya gabas, Mika'il ya yamma, Israfil ya kudu, Azra'il ya zaro mutuwar. Ai kawai sai ya fi Shaiɗan. Shaiɗan ya yi gabas ya tarar da Jibril, ya yamma ya tarar da Mika'il, ya yi kudu ya tarar da Israfil. Ai kawai su rutsa shi a nan Baitul Muqaddasi. Azra'il ya zaro mutuwar, Shaiɗan ya santa. Sai Shaiɗan ya ce, "Ya Jibril, ni fa rigima ta ba da ku ba ne ba, da sarki Allahu ne. Allah ya ce fasjudu li Adam, ku yi sujjada ga Adam, fasajadu illa ana aba." Alqur'ani ya ce illa Iblis aba wastakbara wa kana min alkafirin. Magana ta ƙare.
Ai ya Mik Jibril, rigima ta ba da ku ba ne ba, da Allah ne. Allah ya ce ai sujjada ga Adam, gaba ɗaya kuka yi sujjada, ni na naƙi. Jibril, ku zo mu je Hindu kabarin Adam in yi sujjada ga Allah, rigiman nan a janye ta, Allah ya ji daɗi sujjadan nan an yi ta. Jibril ya ce kazzabta anta, ƙarya kake kai. Sarkin da yake alhayyu alƙayyumu ya ce yau za ka mutu, kai kuma in ka isa ka ce ba za ka mutu ba. A taƙaice su riƙe shaiɗan, Azra'ilu ya burƙuma mar wannan mutuwar, shaiɗan ya ƙara, ƙasa ta daddare. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ya ce da akwai wani abu a doron ƙasa, mutum ko aljan, bishiya ko dutse, da ya narke ya ratattake saboda tsananin ƙarar shaiɗan. A kashe shaiɗan. Saurawa Azra'il ya ce sai Jibril, Mika'il, sai ni Azra'il, sai Israfil. Allah ce to a ɗaurarin Jibril. Azra'il ya ce ya Jibril, Allah ya ce za a ɗauran ka. Ai Jibril ya gabas yana kirarin Allah, ya yamma yana wa Allah take, ya kudu yana bambaɗanci. Allah ya ce a Jibril, ka yi haƙuri, alƙawari na ne, na ce duk mai rai sai na ɗanɗana mara ya mutuwa take. Tun da Annabi Muhammad ya dawo zuwa gare ni, kowa sai ya dawo. Da zan ƙyala wani, da na ƙyala habibi masoyi Annabi Muhammadu, amma ya dawo zuwa gare ni, to ina nan a marsadi, ina jiran zuwan kowa ɗaya bayan ɗaya, ina ganin kowa da me zai zo min. Ai Jibril a kashe shi, saurawa, sora Mika'il, a kashe Mika'il, sorawa, sora Israfil. Azra'il ya ce Israfil, Allah ya ce za a ɗauran ka. Israfil ya ce haba Azra'il, ba ka ganin Allah ya bani ƙaho? Allah ya ce Azra'il ka ce ya saki ƙahon, za mu riƙe shi da ƙudurarmu. Israfil ya saki ƙahon, Allah ya ce ƙahon tsaya, ai ƙahon sai ya tsaya tsak bi ƙudratillah. A kashe Israfil. Allah ya ce sorawa, Azra'il ya ce sora bawanka ƙasƙantacce, wulaƙantacce, mara kowa, mara komai, wanda bai mallaki kansa ba, aikinka kaɗai yake, ya ɗauran mala'iku, ya ɗauran aljanu, ya ɗauran mutane, na ɗauran annabawa, na ɗauran dabbobi, duk abin da ka sa ni ne ya Ubangiji, ne mai biyayya ne. Allah ya ce Azra'il, alam tasma'a maqalati kullu nafsin za'iqatil maut. Ya Azra'il, baka ji cewa ta magana ta ba, na ce duk mai rai sai na ɗanɗana marya mutuwa take. Azra'il, ɗauran kanka da kanka. Aiki ya zo kan manya, magana ta ƙare. Yau mai ɗaukar ran shi ma zai ɗauran kansa da kansa. Ai alƙawarin Allah ne ya tabbata, ya ce kullu man alaiha fan, duk abu mai rai ko menene mara rai ne, Allah ce sai na ƙarar da shi, sai na ga bayansa. Ai Azra'il ya ɗauki mutuwar ya zona wa kansa ya kasa. A ƙarshe dai Allah shi yake ɗaukar ran mutuwar, ya kashe Azra'il. Allah sai ya ƙara mutuwan nan a sama, sama ta ƙara dam. Allah ya ce izas sama'un shaqqat. Allah ya ce wannan saman akwai lokacin da za mu tsaga ta. To a taƙaice Allah ce da mala'iku su faɗo su mutu, ai mala'iku su faɗo su mutu. Idan suka mutu, sama ta biyu Allah ya tarwatsa ta, ta uku ya lalata ta, ta huɗu ya tunkuɗo ta, ta biyar ya ruguzo ta, ta shida ya tunkuɗo ta, ta bakwai Allah ya fasa ta. Allah ya ce duk mala'ikun da suke ciki su faɗo su mutu, mala'iku su mutu baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala kawai sai ya cika duniya da ruwa kan dawo, duniya ta cika. Allah ya ce da ruwan daskare, ruwan ya ƙara ƙaƙaƙat ƙaƙaƙat ƙaƙaƙat, ruwan ya daskare. Allah ya ce daidaita, ruwan ya daidaita. Allah sai ya shafa saman ruwan sai ya zama kamar glass. Allah ya dandaɓe mu gabaki ɗaya, duka muna ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya kashe kowa, ya kashe komai, ya rikita komai, ya ga ƙarshen komai. Sai Allah subhanahu wata'ala ya yi wa kansa da kansa kirari. Allah ya ce lil mulkul yauma, a wannan rana wa yake da mulkin masu mulki? Ba kowa, kowa ya yi shiru, ba mai iya ba wa Allah amsa sai ran da Allah ya so, sai san da Allah ya ga dama ya ba wa kansa da kansa amsa. Allah ce lillahi wahidul qahhar.
Allah ya ce na rinjayi farko, na rinjayi ƙarshe, na fi ƙarfin farko, na fi ƙarfin ƙarshe, na tankwasa farko, na tankwasa ƙarshe. Allah ya yi wa kansa kirari, Allah ya ziga kansa a wani hijabi? A hijabin baƙa'i, hijabin wanzuwar Allah. Allah ya kashe kowa, ya kashe komai, Allah ya tabbata a Allahunsa, daman shine Allah tun azaliya. To Allah subhanahu wataala a wannan hijabi na baƙa'i, a nan Allah ya wa kansa take. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai ga wata shimfiɗa ta to tana zuwa war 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 war, ai ta shimfiɗa a gabana, ta ce ya Ahmad, arka alayya, hau kaina ya Ahmad. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai na hau kanta, sai na daidaita. Ai wannan shimfiɗa kawai sai ta ɗaga da ni, ba inda ta ajiye ni sai izuwa hijabin kibriya'i. Annabi ya ce na ga iko, na ga isa, na ga mulki, na ga takama, na ga buwaya, na ga isa, na ga izza. A ina? A hijabin kibriya'i. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai ga wata shimfiɗa ta zo, tana zuwa ta shimfiɗa a gabana, ta ce ya Ahmad, arka alayya, hau kaina ya Ahmad. Ai tana ɗaukar annabi ta fita da shi daga cikin hijabin kibriya'i. Ai ba inda ta ajiye annabi sai zuwa wata halara, wato hadaratin nasuti. Daga hadaratin nasuti, annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai zuwa hijabin jabaruti. Daga hijabin jabaruti sai zuwa hijabin hahutu. Daga hahutu sai zuwa hijabin malakutu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce na ga mulkin Allah a hijabin malakutu. Ai sai ga wata shimfiɗa ta zo, tana zuwa war war war, ai kawai sai ta shimfiɗa a gaban annabi alaihi salatu wassalam, ta ce ya Ahmad, arka alayya, hau kaina ya Ahmad. Ai ta ɗaga da ni, ta tafi da ni, ba inda ta ajiye ni sai izuwa hijabin hadaratul ilahiyya. Hadaratul ilahiyya, ai sai ta ajiye annabi a nan. Ai wannan shimfiɗa sai ta yi baya. To ilimin shimfiɗa ya ƙare. Jibrilu shi ya taho da annabi, iliminsa tuni ya ƙare a baya, ya tsaya. Kawai shimfiɗa ce take ɗaukar annabi. To ita ma an zo inda iliminta ya tsaya. A ina? A hijabin hadaratul ilahiyya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ina shiga wannan hijabi, na ga abubuwan mamakai, na ga ajaibu na Allah. A ina? A hijabin hadaratul ilahiyya. Annabi ya ce ina zuwa ƙarshensa, sai ga wata iska ta zo, tana zuwa kawai sai ta ɗauke ni, ba inda ta ajiye ni sai zuwa hijabin ƙarshe, shine hijabin fardaniya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan iska tana kai ni hijabin fardaniya, kawai sai ta ajiye ni a nan. Ai sai ta yi baya. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a nan hijabin fardaniya, a nan na ga mala'iku 70,000 a tsaye suke, layar ka'una, ba sa ruku'i, a tsaye suke tak, tun da Allah ya ƙage su a tsaye suke. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai na ga wasu mala'iku su ma guda 70,000, su kuma sun yi ruku'i, la yasjuduna, ba sa sujjada, su ba su ɗago ba, su ba su yi sujjada ba, suna nan a ruku'i, mala'iku 70,000. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai na ga wasu mala'ikun su 70,000, su kuma sun yi sujjada amma ba sa ɗagowa daga sujjada, tun da Allah ya ƙage su a haka suke. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai na ga wasu mala'iku su 70,000, su kuma waɗannan mala'iku sun yi zaman tayya amma ba sa sujjada, ba sa ɗagawa, suna nan a bayan hijabin fardaniya. Annabi alaihi salatu wassalam kawai sai ya ji wani kira, an ce ya kai hijabi, ɗauke kanka da kanka tsakanina da tsakanin habibi Ahmadu Muhammadu Rasulallah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai na ga wani farin hijabi ya yi dama, wani koren hijabi ya yi hagu. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai na kalli jihar gabana, sai na ji an ce ya Ahmadu uduni minni, Kusanto gare ni. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai na ɗauki ƙafata ta dama, ai kawai sai na sa a ciki. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan takun da nai tafiyar shekara 500 ce a fadar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce da mala'iku, habibina Annabi Muhammadu zai zo ya gaida ni. To mala'iku sai suke ta tunanin, to wannan wace irin gaisuwa ce? Annabi zai zo fadar da ba a yammaci, ballantana ya ce barka da yamma, ba a kwana, ballantana ya ce ina kwana, ba a aiki, ballantana ya ce barka da aiki. To yaya za a yi gaisuwan nan? Domin waɗannan duk babu a fadar Allah. Babu sakan, babu daƙiƙa, ba daƙiƙa, ba sakan, ba minti, ba awa, ba yini, ba kwana, ba mako, ba wata, ba shekara, ba ƙarni a fadar Allah. To yaya za a yi gaisuwar? Za mu nutsa mu ji yadda annabi zai gaida Allah, ya kuma Allah zai karɓi gaisuwar manzon Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kawai sai na ƙara jin kira, ya Ahmadu, uduni minni, kusanto izuwa gare ni. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai na ƙara kusantar Allah subhanahu wata'ala. Annabi sai ya nutsa cikin fadar Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk taku ɗaya tafiyar shekara 500 ce a fadar Allah. Fanadani rabbi salisan, sai Ubangiji ya kira na na uku, ya Ahmadu, uduni minni, kusanto izuwa gare ni. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce sai na ƙara kusantar Allah. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Ahmadu, shin kana gani na? Sai annabi ya ce, ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka, idaniya bata isa ta riske ka ba, ma'ana idaniya ta zira ma ido, a'a. Sai Allah ya ce, to ya Ahmadu, ƙara kusanto ni, ƙara matso ni, kusanto ni. Ai annabi alaihi salatu wasalam yana ƙara kusantar annabi. Allah subhanahu wataala yana cewa kusanto ni. Summa dana fatadalla, summa dana fatadalla, summa dana fatadalla. Annabi yana kusanta, Allah yana cewa ƙara shigowa, matso, ƙara shigowa, matso, ƙara shigowa. Annabi yana ƙara kusanta, annabi yana ƙara shiga, har sai da suka yi ka ƙaba ƙausai ne au adina, sai da suka yi yadda ka san tsirkiya a jikin baka. Malamai suka ce a'a, ai Allah cewa ya au adina, ko abin da ya fi wannan kusanci. To yaya za a kusanta wannan? Malamai sun yi tawili, sai aka ce misali alat taqsir, misali wato ka ɗauki ruwa a kofi, ka ɗauki siga, sai ka tambayi mutum ka ce meye wannan? Ya ce siga ne. Meye wannan? Ruwa ne a kofi. Sai ka ɗauki siga sai ka zuba a jikin kofin. Idan ka zuba, wato sai ka kauraya wannan sigan sai ya narke. Idan ya narke sai ka ce mun ɗanɗana. Idan ya ɗanɗana sai ka ce me ka ji? Sai ce na ji ɗanɗanon siga a ina? A cikin ruwa. Sai ya ce to tantance min ruwan da sigan, ka fitar min da sigan daga cikin ruwan, yaya za a yi? Zai ce ai ba zai yi ba. To haka Allah suka yi da manzon Allah. Ai Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗauki hannunsa na iko, na ƙudura, na mulki, ba hannunsa irin wannan ba. Ai Allah ce fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in. Allah ya ce duk wani al'amari, duk wani mulki yana hannun Allah, amma mun san hannu ne ba irin wannan ba, hannu ne na ƙudura. Ai da Allah ya ɗauki wannan hannun sai ya ɗora a kafaɗar annabi alaihi salatu wassalam. Annabi yana ɗorawa, annabi sai ya ji wani sanyi tun daga nan muɗigarsa har izuwa tafin ƙafarsa. Sai Allah ya kimsa wa manzon Allah ilmul awwalina wal akhirina. Allah sai ya sanar da shi ilimin farko da ƙarshe baki ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce Allah subhanahu wata'ala sai ya zare min hankalina, Allah ya zare min zuciyata, Allah ya zare min tunanina. Saboda me? Shi Allah ba shi da waɗannan gabaki ɗaya, da hankali, da tunani, da zuciya, Wannan siffa ce tamu mu ɗan adam, amma tsarki ya tabbata ga Allah a ce Allah yana da hankali, ko a ce yana da tunani, ko yana da zuciya. Tsarki ya tabbata ga Allah. Allah subhanahu ta'ala ya siffanta kansa da abubuwa iri-iri. Allah subhanahu ta'ala ya ce yana zance, wa kallama Allahu Musa takalima. Allah ya yi zance da Annabi Musa cikakken zance, amma mun san Allah ba shi da baki, ba tsagar bakin, ba shi da harshe, ba shi da sauti, amma ya ce yana magana, don ka gane Allah yana magana. Allah ya ce yana ji, inna Allah sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne, amma an san Allah ba shi da kunne, ba fatar kunne, ba ƙofar kunne, amma ya ce yana ji don ka san duk abin da ka faɗa Allah yana jinka. Allah ya ce yana gani, inna Allah basirun, Allah yana gani, amma ka san ba ido, ba ƙwayar ido, ba tsagar ido, ba gurbin ido, amma ya ce dai yana gani. To Allah dai ya siffanta kansa da abubuwa iri-iri, amma ba wani nassi da ya ce Allah yana da hankali, ba wani nassi da ya ci kawo ce Allah yana da tunani. Wannan duk hal a siffofinmu ne, saboda wannan tunani halitta ne, shi kuma Allah khaliƙi ne. An gane ai. To Allah subhanahu ta'ala sai ya fitar da wannan daga cikin manzan Allah. Allah akwai abin da yake nufi, wato Allah subhanahu ta'ala zai yi tajalli.